أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya amsa mana ayyukanmu, ya warkar da marasa lafiyarmu. Yau cikin yarda Allah da ikonsa za mu yi bayani ne akan magana da take ta yawo, kuma kowa zai bugo waya akan abin da ya shafi matsala ta lalurar ɗa namiji. Mafi yawa za ka ga suna kawo maka waɗannan maganganu. Sannan su kansu masu yin bayani akan abin da ya shafi magani, masu ba da magunguna na gargajiya da kuma wanda suke faɗakarwa, za ka ji ana yawan tsokaci akan wannan matsala. To, shi ilimi kogi ne, kuma ilimi faɗi gare shi, sai iya abin da ka sani. To shi yasa duk lokacin da wani ya yi magana, kar ka zo ka buge maganar ko ka kushe maganar ko ka ce ba haka ba. A'a, bincike ake yi. Idan ka ji magana wani ya faɗa, to kai ma sai ka je ka ƙara zurfafa tunani da ilimi a kai. In ka san abu 100 baka san abu ɗaya ba, to kai baka da sani akan wannan abin. Abin da ka sani shi kuma bai da sani a kai. To bincike ake yi domin a amfanar da al'umma. Muna magana ne akan abin da ya shafi saduwar aure. So da yawa za ka ji masu ba da magani suna cewa wannan maganin in ka sha sai ka yi awa 1 kana saduwa. Wani ya ce sai ka yi minti 40, wani ya ce sai ka yi minti kaza. To wannan maganganun suna tasirantuwa a cikin wato kwakwalen al'umma. Sai ya zamanto mutum daga ya fara jima'i, duk inda ya minti 20 ko 25 ko 15 sai ga ya gaza. Su kansu mata da suke jin irin waɗannan huɗubobi, sai abin ya tasirantu a zukasansu, sai su riƙa ganin rashin ƙoƙarin mazajensu da gazawan mazajensu da kuma ɗaukar su marasa lafiya. To bil haƙiƙa shine a ƙa'ida shine duk lokacin da mutum yake saduwa da matar shi minti 10 ya kawo, ba za ka taɓa kiran shi mara lafiya ba. Domin ƙa'ida shine dama ƙasa da minti 3. Misali, ka zo kana saduwa da iyalinka minti 2, minti 1 kai releasing, to wannan akwai matsala. Sannan minti 3 ka yi releasing, shi ma wannan akwai matsala. Amma daga ka haura minti 3 ka kai 4, 5, to wannan kowane ɗan adam kuma da irin ɗabi'arsa da irin halittar da Allah ya masa. Sai dai kawai abin da za a tsokaci a nan shine idan akwai matsala ta lalura wadda kai ka sani kana da lalura wadda ta shafi sanyi ko basir ko diabetes, to ya zama wajibi kuma ka je ka nemi magani. Ba dalili ba ne dan an faɗi haka kuma ka ce a kai haka kake. Domin kamar yadda muka sha bayani shine wato sha'awar ya mace tana nesa a kan ta ɗa namiji. Wannan matsala kenan. Duk mutumin da zai wuce minti 5 yana saduwa da iyalinsa bai releasing ba, wannan ba za ka kira shi cewa bai da lafiya ba ko ya gaza. Akan abin da ya shafi kawowa da wuri kenan. Sai kan maganar da ya shafi wato kai saduwa sau ɗaya kai releasing, sannan ka ƙara yi, sannan ka ƙara yi. Sai ka ji mutum ya ce, mai magani ya ce in ka sha wannan maganin sai ka yi turmi 4, sai ka yi turmi 5, sai ka yi turmi 6. Wannan duk magana ne, duk bambaɗanci ne, ko kuma mu kira shi neman kasuwar abin da shi mutum yake siyarwa. A ɗabi'a ta ɗan adam shine a duk lokacin da mutum yake saduwa da iyalinsa fiye da wannan lokutan da muka ba da misali, yana wuce minti 10, yana kai minti 20, yana kai minti 30, wannan ɗabi'a ce da halitta. Ina fatan an fahimta, ba lallai sai ka kai wannan lokutan ba. Ina son a fahimta da wannan. Ba lallai sai ka kai wannan lokutan, kowane da irin halittarsa. Akwai wanda zai iya mallakar zuciyarsa sai ya ga dama ma ya kawo. Ina fatan an fahimta, zai iya haɗiye sha'awar duk yadda ya zo yana saduwa, sai ganin daman shi ya ga dama sannan ya kawo, kuma sai ya kawo.
Duk wanda zaka ga yana kawowa da wurin nan fat, to mun sha muku bayani. Na farko, ko dai shi yana da sanyin mara oba, ko kuma ita iyalin nashi tana da sanyin mara sosai, yadda duk yadda zai makale ya cije ba zai releasing ba, bai isa ba sai ya yi releasing din, saboda wannan zafin sanyin da yake jikin matarsa. Wannan ɓangare abin da ya shafi daɗewa ba a kawo ba kenan, saboda ita lalurar kawowa da wuri tana ta damun mutane. Wani zai gabe ƙoƙari har abin ya zama masa kuma ya zama ɗabi'arsa kawai, shi yana ɗauka kan shi rago ne. Akan abin da ya shafi kuma second round, wato ka riƙa saduwa na ɗaya, ka yi na biyu, kai na uku, wannan ma duk halitta ne. Akwai mutumin wanda ɗabi'arsa, halittarsa, idan ya kawo sau ɗaya, jijiyoyin mazakutar sun ba da saƙon da ake so su bayar, abin da zai fita ya riga ya fita, ta yi rauni a karan farko, wannan saƙo ya riga ya isa. Akwai wanda a cikin 'yan mintuna 5, 10 jijiyoyin gaban nasa za su ƙara kumburi, kuma sai gaban nasa ya miƙe, sai kuma ya ƙara yin second round, wato zuwa na biyu. To a wajen zuwa na biyun nan ma akwai matsala da mutane ba su gane ba. Wani zai kira ka ya ce idan ya zo yana saduwa na farko yana kawowa lafiya ƙalau, amma a na biyu bai kawowa. To wannan ya danganta ga yanayin abubuwan da kake mu'amala da su da kuma irin yanayin abubuwan da kake ci. A ƙa'ida shine dama duk ɗan adam idan ya saduwan aure na farko zai releasing kuma zai fitar da sperm da dama, amma a na biyu yakan ragu, 1/3 yake fita ko 2/3 yake fita, ya danganta ga yanayin rayuwarka da ɗabi'arka da kuma yanayin halittar da Allah ya yi maka. Amma ka a ruɗu a ce sai an yi sau ɗaya, in aka kawo a koma a yi sau biyu, in aka kawo a koma a yi sau uku. Kar mutane su ruɗu da wannan. Idan Allah ya baka wannan lafiyan, wani gama da katar ne Allah ya maka na ƙwarin zuciya da lafiya, amma ba lallai kai da baka da wannan ingantacciyar lafiyar da kuma ɗabi'ar ba ka ce kai ma kana son ka zamanto kamar yadda wancan yake. A'a, a ɗabi'ar gaban ɗa namiji an halicce shi ne a duk lokacin da ya yi inzali jikin shi zai sauka kuma gaban shi zai sauka. Ba kowa ba ne za ka ga ya iya komawa a ƙanƙanin lokaci, wani sai ya ɗauki lokaci, wani awa ɗaya, wani sai ma gobe. Ina fatan a fahimta da wannan. Saboda haka ya kamata masu ba da magani irin mu ƙananan almajirai da kuma manya-manyan a riƙa fito da al'umma irin waɗannan matsaloli. Duk abin da Allah ya sanar da kai ka gaya ma al'umma, kana da lada ninkin ba ninkin, domin za ka fitar ma da mutane jahilci, za ka wayan ma da mutane kai akan abin da ya shafi ita harkar saduwar. A'a, ba a yi ta zuzuta maganin ba a ce sai kaza za ka riƙa kawowa, ba za ka riƙa kawowa sai kai awa ɗaya akan gado, sai kai kaza. Duk muna irin wannan, ba wai ba ma yi ba, amma a riƙa fito ma da mutane asalin magana yadda take, domin mutum ya samu natsuwa. Su kansu iyalai na gida, tunda duk suna bibiyan abin da ake yi, su riƙa samun fahimta. Ka a ɗora su akan cewa kullum mazajen su ragwaye ne, sai su riƙa hangen cewa to akwai wanda zai iya musu wannan abin. Idan Allah bai tsare ba sai ka ga mace tana biye-biye, ko kuma idan Allah ya tsare sai ka ga mace da kanta take neman ta fita. Kamar yadda aka sha kira na a gaya mun, malam ni mijina kaji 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 a dan cikin mamuri dandanan yayi kaza, ni yanzu malam in na nemi ya sake ni ban yi laifi ba. Duk muna samun irin waɗannan abubuwa. To ya kamata a riƙa lura da ɗabi'ar mutum. Sannan ya kamata kai ka san kanka tun a karan farko ta yadda kake tafiyar da al'amarin gidanka da iyalinka. Idan an samu naƙasu, to sai ka duba ka ga shekaru ne suka ja ko baka da lafiya, me ya kawo wannan matsalar, sai a ƙoƙari a samu magani. Tun da ka taso ga yanayinka, ga yanayin ɗabi'arka, to kar ka kuskura ka canza ɗabi'arka. Idan ka kuskura ka canza ɗabi'arka da ƙwayoyi na ƙara ƙarfi da sauransu, zai kai ga lokacin ba za ka iya komai ba sai ka yi amfani da irin waɗannan ƙwayoyi da irin wannan sinadarai. Muna fatar irin ɗan wannan bayanin da muka ɗan kalato zai amfane mu kuma ya amfani al'umma gaba ɗaya. Muna miƙa fatan alkhairi ga dukkanin al'umma masu bibiyar wannan tasha ta Tilawa TV. A ci gaba da bibiyan mu, a ci gaba da subscribing, kuma ana danna ƙararrawa domin samun wasu sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku. Ku ne masoya, kuma mu masoya ne naku.
Muna muku fatan alkhairi duk inda kuke a duniya. Allah ya mana albarka, ya muku albarka, ya gyara gidajenmu, ya gyara zuriyarmu. Sai kuma mun haɗa wani makon. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.